Sauran sahaba a cikin wanda suka yi hijira akwai wanda ba su ga ku ƙarfi ba. Ku me kuka zauna kuke yi? Qala Allah ta'ala, Allah ya ce ka kula mu, yake ga mu mala'iku. Fa ulaika, ku ake ga mu sabon manzo Allah ake ga mana. Fa ulaika, kaga wa'annan, ma'awahu jahannam. Sai mu ce alhamdulillah. Don da ka rayu wancan lokacin baka sa ina kake ba. Ko ba gaskiya ba ne? Kawai mun zo muna cin lubus, muna cin falala, sai mutum a sa mashi lasifika yana jin ƙarar shi kawai ya buɗe magana murya, ko ya zagi sahabi ko ya zagi ma manzon Allah. Yana cin falala a sunan shi malami ne kuma masanin karatu. Muna cin falala abin mu. Ana cewa kidnappers ba ma yaƙi ba, za ka nemi kowa unguwan ka rasa. Ba yaƙi ba, kai barayi ordinary, wallahi tallahi za ka nemi kowa ka rasa. Wanda kun sun kashe ka ba ladan yaƙi kake da shi ba, za a dai maganar kisasi za a yi. Eh, ko kuma ka je lahira ba yadda to shi ko wanda mutanen yaƙi fa. La tahsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya walakin la tashurun. Kawai ordinary yaƙi, takobi ka ga ya ƙarami yaro da shi da bindiga, sai ya ce kawo, kawo, kawo waya, miƙa mishi da kai, kawo waya, miƙa mishi da kai, ɗan ƙaramin yaro da bindiga, kawo waya. To sai mutum kawai ya ci falala, ba ma tsayawa mu san me za mu gaya ma ƴan uwa domin Allah. Dun mun bi mun zagi juna, mu kafarta juna, mu karyata juna, mu kwance, mu faɗi wannan saboda zaƙin lasifika. Dubi yadda sabon manzo Allah suka yi rayuwa. Haka muka yi rayuwa, haka muke rayuwa. Ai ba haka muke rayuwa ba, ma junan mu nasiha. Allah ya ce tabara ya ce fa ulaika ma'wahum jahannam wa sa'at masiran illa almustad'afina, sai dai masu rauni min rijali, wa innan sukan an yadda an yafe musu, min rijali daga cikin maza, wanda sa'i da yara, wal rijali wato na mata da yara. Kaga wancan ayar ta dawo, amma wancan ya ce ne wa malakum la tuqatilu fi sabilillahi wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani lazina yaquluna, wannan kuma sai ce wato illal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani, an gane ko, da yara, la yastadiuna, wannan ba allazina la yastadiuna hilatan, wanda ba su iya, ba su da wani dubaran da za su yi su bar garin Makka, la quwwata lahum, ba su da ƙarfi alal hijrati wajen hijira, wala nafaqata, ba su da abin da za su kashe kuɗin moto ko kuma su ɗauki hayan dawakai ko raƙuma da za ta kai su Madina, duk ba su da shi. Wala yahtaduna sabilan tariqan ila ardil hijrati, ba yadda za su yi su kai kansu garin da manzo Allah ya hijira da sauran sahabbai. Wa'annan Allah ya yafe musu, ba su ga cikin ba fa ulaika ma waihu jahannam ba. Fa ulaika, su kaga wa'annan wanda suka kasa fita, mustad'afin min ar-rijal, mustad'afin min an-nisa, mustad'afin min al-wildan, fa ulaika asallahu an yafu anhu, Allah zai yafe musu ko ma ya yafe musu. Wa kana Allah, shi Allah ya zamo afuwan mai yafiya ne kuma gafuran mai gafara.
ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duk mutumin da ya bar gida don Allah, ya ji filar da muragaba, zai samu wato ladan turbuza hancin shedan. Muhajirin ya bar gida shine yana mai neman yardan Allah, muhajir wato zai samu muragaban lada ko abin da yake so a wurin Allah, kasiran, ba ɗan kaɗan ba. Wannan wato wani bawan Allah ana ce mashi shi Junda'u ibn Durata, Junda'u ibn Durata, Damrata ibn Dumrata. Shi da aka zo musulmai sun yi hijira duk an tafi, sai